Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So masu Bitget, exchanger na Bitget, su ma ga bidiyo nan da yadda za su siyar da DOGS ɗinsu ya koma USDT insha Allah. So idan kuka shigo cikin account ɗinku kamar haka na Bitget, za ku ga ya nuna muku haka. So daga can ƙasa hannun dama akwai guri da aka rubuta asset, wato nan gurin kenan. So nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa wajen asset, zai nuna maka haka, zai nuna maka asset ɗinka na overview, wato gaba ɗaya asset ɗinka da kake da shi a cikin spot da funding da futures da earn. So za ka gansu a nan gurin idan kana da asset a spot da dai sauransu. In ba haka ba, sai ka taɓa wajen spot. In baka gan shi ba, sai ka taɓa direct wajen spot ɗin. So zai buɗe maka gaba ɗaya asset ɗinka na spot, tunda za ku ga a nan overview ɗin yana ɗan nuna short abubuwa ne. So da ka shigo wajen spot ɗin, za ka ga coins coins da kake da su da yawa sun bayyana. So idan kana da coins ƙananu ƙananu da yawa, ba lallai ka ga DOGS ɗinka a nan ba, zai iya shiga rububi. So idan baka gan shi ba, za ka iya taɓa wajen search, wato nan kenan, sai ka taɓa shi, sai ka shiga, sai ka rubuta DOGS. So idan ka rubuta DOGS, za ku gan shi kamar haka, za ka ga DOGS ɗinka ya bayyana. So idan ma baka zo ka taɓa shi ta nan gurin ba, so akwai inda za ka ƙara shiga, ga guri nan ƙasan asset ɗin nan akwai wani ɗan tick da za ku gani. In ka zo ka ɗan yi ticking a nan gurin, za ka ga hide zero BTC, wato idan balance ɗinka duk masu zero za su ɓace, sai wanda kake da asset ne zai fito. So za ka ga DOGS ɗinka ya bayyana. Abin da ya sa bai zo nan ba, ba a fara trading ba ne. So idan aka fara trading za ka gan shi. So da ka ga DOGS ɗinka ya bayyana, shikenan, sai ka zo ka taɓa gurin da aka rubuta trade, za ku gan shi shine a tsakiya. In ka taɓa wajen trade ɗin nan, zai buɗe maka wato inda za ka je ka siyar da shi. So za ka ga a nan automatically dama za ku ga muna kan spot. So za ka ga spot ɗin a nan gurin. So dama akan spot muke. So sai ka zo ka taɓa wannan arrow ɗin inda za ka canza wannan Mumu USDT ɗin, kawai sai ka yi searching ɗin DOGS. Sai ka shiga nan wajen searching ɗin nan, kawai sai ka rubuta DOGS. So da ka rubuta DOGS kamar haka, za ka ga ya bayyana, gashi nan DOGS/USDT, kawai sai ka taɓa shi. Kun gan shi nan, gashi nan ya fito, sun sa coming soon, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, zai nuna maka DOGS/USDT. So a nan gurin za ka ga gashi nan, za ku ga da Mumu ne, yanzu ya dawo DOGS/USDT, amma kuma yana kan buy. So tunda siyarwa za ka yi, kawai sai ka taɓa sell. So da ka taɓa sell, ba wani abu da za ka ƙara taɓawa, kawai sai ka zo ka sa 100% ɗin nan idan so kake ka siyar da shi gaba ɗaya. Gashi na an rubuta 50%, 100%, waye da waye, kawai sai ka taɓa na ƙarshe 100%. So idan ka taɓa 100%, kawai sai ka sako ƙasa, gashi nan guri mai jan alamar rubutun nan inda aka rubuta. Ok, a nan gurin zaka ga balance ɗinka na DOGS, a nan zaka ga balance ɗinka na USDT. So idan balance ɗinka na USDT ya yi maka wanda za su siya, kawai sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta sell DOGS ɗin nan. So gashi nan a ƙasa nan gurin da aka rubuta sell DOGS, kawai sai ka zo ka taɓa shi. So da ka taɓa wajen sell DOGS ɗin nan, sakan 3, 4 zuwa sakan 5, za ka ga ya rubuta ma successful. To ya riga ya yi kenan, ka siyar da DOGS ɗinka ya koma USDT. Shikenan, kawai sai ka dawo wajen asset ɗinka. So da ka dawo wajen asset ɗinka, a wajen list ɗin nan da kake da asset, za ka ga USDT ta bayyana a nan, za ka ga DOGS ɗinka ya tafi, USDT ta zo gurin. So shikenan, ka riga ka siyar da DOGS ɗinka ya koma USDT, sai ka je ka yi transfer ɗinsa ko ka je ka yi P2P. So ya danganta da abin da kake so ka yi. Idan wani zaka siyarwa, ka yi masa transfer ka shiga withdraw. Idan kuma P2P ne, ka je ka yi transfer ɗinsa ya koma funding, sannan ka je ka yi P2P. So wannan shine masu Bitget yadda za su siyar da nasu. Allah ya sa mu dace.